Farko, idan kun downloading in Bybit ga iPhone ko Android OS ɗinku, kun ka buɗe shi, kun gani interface ɗin da za ku gani. Za ku ga option ɗin sign up ko login. Ga waɗanda ba su da account, suna iya su yi sign up, ko kuma su yi waɗanda ke da kuma suna iya login ta nan. Option biyu ne: akwai option ɗin email and password na setup ɗin email and password, ko kuma mutum ya yi aiki da Google account. Da zaran kun danna sign in with Google account, zai yi loading. Bayan ya yi loading, zai buɗe muku Google account ɗin da ke ga wayan ɗin ko kuma browser ɗin. Normally dai waya in ta application, tun ta application ne nake aiki yanzu ga. To idan ya buɗe, kun ka zaɓi Google account ɗin da kuke son ku yi aiki da shi wajen buɗe Bybit, zai yi loading kamar haka. Bayan ya yi loading, zai yi login. Waɗanda ba su taɓa buɗe Bybit account ba ko kuma sun buɗe shi ba su yi KYC ba, zai nuna musu interface ɗin wajen yin KYC, wato know your customer. Wannan na validating ɗin account ɗin mutum ne, sannan yakan cire restriction na bari mutum ya yi transaction a cikin Bybit exchanger ɗin. Kun ga requirement ɗin yin KYC nan. Idan muka je gaba, za ku gan document ɗin da suke supporting. Suna supporting ɗin driver's license kamar yadda muke gani yanzu. Suna supporting ɗin driver's license, suna supporting ɗin ID, sannan da BVN. Idan kun duba sama, za ku gan BVN ne recommended domin ya yi sauri wajen verification ko verifying ɗin user account ɗin mutum. So idan muka danna verify, zai nuna mana option in za mu yi aiki da BVN ne. Zai nuna option ɗin select in ba resident in US ba ne. Za ka danna, tunda ba US ba ne, ba su supporting in US. Za ku gan option ɗin verification ɗin sama akwai wajen aiki da personal details, sannan ƙasa selfie ne. Personal details ɗin shine BVN number da za ka sa bayan ka danna continue. Zai nuna option wajen zaɓen ƙasa in case ɗin ƙasan ɗin ya gurgusa ko kuma ba Nigeria, daga Nigeria za ka yi registration ɗin ba, sai daga Niger ne ko kuma wasu ƙasashe da ke nan kusa. Kuna iya zaɓen shi daga sama. Idan kun zaɓe shi daga sama, zai buɗe, sai ku zaɓi ƙasan da kuke son ku yi KYC ɗin. Ƙasa zai nuna wajen BVN ɗin. Idan ya nuna wajen BVN, za ka yi inputting in BVN ɗinka, sannan da last name ɗin da ke ga BVN. Idan kun ka danna next, zai nuna wajen ɗaukan hoto. Yanzu kamar daga nan, idan na danna continue, abinda zai bullo next is wajen selfie. Zai buɗe wajen selfie, za ku ɗauki selfie na kamar face recognition ne. Immediately kuna yin wannan, ko minti 5 ma bai yi, za ku gan ya buɗe, an yi validating account ɗinku. Wannan shine yadda za ku buɗe Bybit account kuma ku yi KYC cikin sauƙi saboda transaction da kuma sayan cryptocurrency da ta Bybit exchange.